Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ba Ahlul Kitabi Bace. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gyaɗa kai Fahad ya yi tare da zare glass ɗin idonsa. Mr. John, hadari nake kallo a sama. Ban san ko kai ma kana iya hango shi ba. Sosai ma kuwa Fahad, sosai. Ina fatan hadari ya zub da ruwa mai yawa. Mamaki ne ya lulluɓe Comfort domin iya dubanta ta duba bata ga hadiri ba, babu shi babu alamarsa. Comfort, ai ya kamata ki gane domin wannan yare ne tsakanin student da lecturers. Mai da glass ɗin Fahad ya yi ɗauke da murmushi akan fuskarsa ya miƙa wa Mr. John hannu suka yi musabaha. Da sauri Mr. John ya matsa wa Comfort a hanya ta shige ciki. Ga abin dariya amma student ba dama su dara. Juyowa Comfort ta tana ɗaga wa Fahad hannu, shi ma hannun ya ɗaga mata ya juya. Duk wannan ƙarfin hali na Fahad, shi ma a daidai wannan lokacin yana da test, sai dai su nasu ba attendance ba ne, da yiwuwar a musu. Amma ko a jikin shi wai zai nemi abin da ya rasa a exam. Don haka ko hall ɗin bai je ba, ya nemi guri ya zauna shi kaɗai yana game a wayarsa. A ranar student sun yi gulma kamar su ari baki, kowanne yana son sanin me ya kawo student changes ɗin nan tsakanin Fahad da Comfort. Amma fa ba damar tambayar waɗanda suke da amsar. Haka suka wuni a school, duk inda Fahad ya sa ƙafa Comfort tana biye da shi. Shi ma yau ya kasa ya tsare don duk wani gang nata ya hana su damar zama tare da ita, musamman maza. Duk inda suka kai ga nacinsu sun gaji sun haƙura domin yau yayan nata ba sauƙi. A mata ma Aisha ce ta ci sa'ar shi ya bar ta bai kora ta ba, don har gurin cin abinci ma tare suka tafi da ita. Suna zaman jiran a kawo musu abincin ne ya kalle ta tare da miƙa mata wayar shi, karɓa tai tana kallon shi da alamar tambaya. Gyaɗa mata kai ya tare da ɗora babban yatsansa a kan kunnen shi. Dariya Comfort ta ƙyalƙyale da shi, "Haba yayana, maganar kurame kuma?" "Eh, ba komai nake so sai na furta da baki ba wani lokacin." Haka ko yaya, haka ko yayana? Gyaɗa mata kai ya sake yi tare da lumshe ido ya buɗe su akan fuskarta. Danna gefen wayar ta yi ta ɗago tana duban shi. "Yayana, menene pattern ɗin?" Daidai lokacin aka jero musu abincin da suka buƙata, sai da ya ɗauki cake ya gutsura sannan ya ɗan kalle ta ta gefen ido. "Ki sa my Zinat." Daga Comfort har Aisha sai da suka kalle shi, dukkansu fuskar su ɗauke da alamar neman ƙarin bayani. Amma ganin yadda ya haɗe rai ya sa suka ja zip wa bakinsu. My Zinat ɗin ta saka, take wayar ta fita da security. Ta zuba lambobinta a ciki ta saving, amma duk zuciyarta na ga tunanin matsayin Zinat ɗin nan a gurin Fahad. Ita tana shakkar kasancewar Zinat a matsayin ƙanwar Fahad. Kiran lambar ta ta yi, take kiran ya shigo wayar ta, miƙa masa wayar tasa ta yi ba tare da ta kalle shi ba. Taɓa Aisha ta wacce ta shagala da kallon Fahad, wanda shi bai ma san tana yi ba, don ko kallon inda take baya yi. A ɗan firgice ta dawo da kallonta kan Comfort tare da sauke ajiyar zuciya. "Lafiya Ishat?" Ɗan murmushi ta ce, "Me kika gani?" Basar da zancen Comfort ta ce, "Okay, mu ci abincin." Ba wanda ya sake magana a cikinsu har suka gama cin abincin. Tun daga wannan rana kullum idan Fahad ya je school baya barin Comfort ya hulɗa da maza. Mata ma ba kowacce ba. Kyauta kuwa da alherin ta bai hana ta ba. Amma cin abinci da a lokacin da ya wuce suke yi da abokan karatunta duk ya hana. Ko baya school yakan kira ta. Yana kiranta a waya ya ji da wa take tare, me take yi. Idan kuwa ta ce da wance ce, to dole sai ta ba da wayar sun gaisa da koma wace ce. Dan dai ya tabbatar ba da namiji take tare ba. Abin mamaki shine duk wannan takura da Fahad yake mata bata taɓa jin haushin shi ba, sai ƙara ma shaƙuwa da hakan ya ƙara a tsakaninsu. Tana masifar girmama shi, ba ta jin daɗin ta zo makaranta ba ta ga Fahad ba. Gaba ɗaya ya fara sauya mata alƙiblar rayuwa. Ta ɓangaren Fahad ma yana iya ƙoƙarinsa wajen kiyaye martabar addininsa. Kullum yana cikin kyautata mata, matuƙar ya sayi abu wa Zinatu akwai na Comfort ma, irin su cosmetics. Katin waya ko idan har zai sa a wayar shi sai dai kawai Comfort ta ga kati ya shigo wayarta.
Duk abin da ya mata baya bata damar da za ta yi masa godiya. Tana farawa zai tare ta da faɗin, koyarwar addini na ne yawan alheri wa duk wanda Allah ya haɗa ku zama. Haka kawai wani lokacin zai karɓi key ɗin motar ta ya je ya mata full tank. 'Yan gulma sun gaji sun daina domin shaƙuwar Fahad da Comfort gaba-gaba yake yi, ko Faruk abokin shi ya gaji ya zuba musu ido. Sai dai shi ma yanzu ya bar dabanci domin Fahad ya ce idan ba zai bar dabanci ba sai dai su rabu. To shi kuma yana son abota da Fahad, hakan ya sa ya bi shawarar Fahad ɗin. Idan Comfort da Fahad suna waya, duk wanda yake kusa da su zai fahimci akwai soyayya a lamarinsu. Sai dai dukkansu babu wanda ya yi yunƙurin bayyanar da sirrin zuciyar shi wa ɗan uwan shi. A ganin Comfort shirme take yi don ba yadda za a yi Fahad ya yi soyayya da ita balle ya aure ta. Kasancewar addininsu ba ɗaya ba. A gurin Fahad ma ya san ya kamu da mugun ƙaunar Comfort, sai dai a ganin shi ya fi so sai ya rinjaye ta zuwa addinin shi kafin ya bayyana manufarsa a gare ta. Bai damu da tsayin lokacin da za a ɗauka ba, matuƙar zai samu ta amince akwai wanda ya halicce ta. Ƙarshen semester ne ya zo, wannan dalili ya sa students suke ta shirye-shiryen exam, kasancewar an manna timetable. Karatu suke sosai don ganin sun fito da sakamako mai kyau. Comfort da Fahad ne zaune a kan wasu kujeru suna ta tattaunawa akan yadda ya dace su fuskanci exam ɗin. Kallon Fahad Comfort ta ce, "Excuse me yayana, ba ni minti 2 na ɗauko handout ɗin maths ɗin nan. Ka san fa ka ce min za ka min ƙarin bayani akan formular nan. Gara yau da muke da free da yawa ka duba min. Ka san ni fa tsoron Mr. John nake yi, yanzu ya dawo da mutum ba abu ne mai wuya a gurin shi ba. Ok, yi sauri, yanzu zan fita ma. Don ina son kai Zinat shopping. Ta matsa sai ni zan kai ta. Gaskiya kana ji da Zinat ɗin nan taka." Wani ƙawataccen murmushi ya mata kafin ya ce, "Ina ji da ku dai, ita dai Zinat kawai 'yar rigima ce." Martanin murmushin ta mayar mishi, "Haka ko? Sosai ma, baki yarda ba? To ke ma ki gwada rigimar ki ga idan ban raka ki duk inda kike so ba." Farin ciki ne fal zuciyar Comfort domin sake tabbatar da matsayinta da ta yi a gurin Fahad. Sai dai za ta so matsayinta ya fi haka a gurin shi. So take ta mallaki zuciyar shi ita kaɗai, ya so ta fiye da yadda take son shi. Wani ƙawataccen murmushi ta tare da limshe ido, ta buɗe su akan Fahad. "Kai, gaskiya na gode da irin wannan karramawar yayana. Ina alfahari da ka kasance yaya a gare ni." Kaɗa mata kai yake yi ɗauke da murmushi a fuskarsa. "Ni ma ina alfahari da ke a matsayin ƙanwa a gare ni." Kallon juna suka yi na wani tsawon lokaci, Comfort ce ta yi yunƙurin janye idonta daga nashi. Ta sauke sassanyar ajiyar zuciya, miƙewa ta yi. Ta miƙa wa Fahad hannu, "Yayana, ban key ɗin motata, handout ɗina yana ciki." Sanya hannu ya a cikin aljihun jeans ɗinsa ya zaro mata key ɗin ya miƙa mata. Karɓa ta ta juya da sauri ta isa ga motarta ta buɗe ta ɗauko handout ɗin. Sannan ta rufe motar ta juya. Tafiya take irin tasu ta 'yan matan jami'a, riga da siket ne a jikinta. Sai dai ya kama ta sosai kamar a jikinta aka ɗinka. Cif cif da ita kamar a jikinta aka ɗinka. Kasancewar atamfar multicolour ce. Sai dai light green da light blue sun fi yawa, ga kuma farar mace, sai abin ya haɗe ya bada kala. Tunda ta juyo Fahad yake binta da kallo har ta ƙaraso kusa da shi. Da alama ma wata duniyar ya tafi a tunani. Cikin sigar shagwaɓa Comfort ta tafa hannayenta. "Kai yayana, wannan wani irin kallo ne haka? Kai da kake hana mutane kallo na, kai ne kuma mai mun irin kallon da ban so." Firgit ya dawo daga duniyar tunanin da ya tafi, haɗe gira ya yi cikin borin kunya, "Ke, wa ke kallon kin? Ka ji min yarinya da sharri." "Ba wani sharri yayana, kai dai kawai mai dokar barci ya ɓige da gyangyaɗi." Ɗaura ƙafa ɗaya ya yi akan ɗaya ya ce, "Me zai sa na kalle ki irin kallon da kike faɗa ɗin? Ni budurwata na hango za ta gifta ta bayan ki. Wankan da ta yi ya min kyau, shi yasa nake kallo." Waro ido Comfort ta tare da sakin hand out ɗin da ke hannunta. "Me ka ce? Budurwarka?" Sunkuyawa ya ɗauko hand out ɗin, murmushi ne ɗauke a fuskarsa. "I, budurwata mana. Ko da kin ɗauka bani da budurwa ne?" Zaman ‘yan bori ta yi a kan kujerar sannan cikin sanyi ta ce, "A'a. Na ga baka taɓa ce min kana da budurwa ba, ban kuma taɓa ganin ka da wata ba kuna hira." "I, dama ba za ki san ta ba domin ita kanta bata san ina son ta ba. Amma na daɗe da kamuwa da azababben ƙaunarta. Har ina tunanin cewa ba zan iya rayuwa ba ita ba. I really love her more. Domin ita ta fi cancanta na so a cikin mata, kuma ita ta fi cancanta ta mallaki Fahad."
Ganin Comfort ta yi mutuwar zaune ne ya sa ya ɗan sunkuyo da kansa saitin fuskarta tare da ƙara faɗaɗa murmushin fuskarsa. Sannan ya kalar tausayi, ko za ki taimaka min domin samun damar mallakar zuciyarta? Kallon gefe Comfort ta tana ƙoƙarin mai da ƙwallon da ta tarar mata a ido. Sannan ta juyi tare da dafe kai, "Wash yayana. Kaina sara min yake yi, mu bar maganar sai gobe, zan taimaka maka, kar ka damu." Subhanallah, ayya sannu ƙanwata. Wannan ciwon kai bai iya zuwa ba sai a lokacin da na ƙagu da samun tallafi daga ƙanwata. Sannan shi kuma ya yi dirar mikiya. To yaya karatun, my comfort? Kallonsa ta yi da gefen ido, a zuciyarta tana cewa dole ka kira ni da your comfort mana, tunda ka riga ka yi illa wa zuciyata. Ɗan tsaki ta ta lumshe ido, shi ma mu bari sai goben. To tashi na kai ki gida. Mm, ka bar shi kawai, zan iya kai kaina gida. Ina, ai ba zan yarda na bari ki kai kanki ba ne. Ki tashi mama, za mu tafi yarinya. Cikin shagwaɓe fuska ta ce, "Haba yayana, na ce fa zan iya kai kaina." Sai da ya haɗe fuska kafin ya ce, "Ki tashi na ce ko?" Ganin yadda ya haɗe rai ya sa ta tashi ba shiri, amma kamar ta fashe da kuka take ji. Wucewa ta tana turo baki, ko hand out ɗin bata ɗauka ba. Ɗaukar hand out ɗin ya bi bayanta yana gimtsa dariya ganin yadda take sauri kamar za ta tashi sama. Motar ta ta buɗe ta zauna a gurin mai zaman banza, ta rufo ƙofar garab. Sannan ta jingina a jikin seat ɗin motar, hawaye na bin kumatunta. Jin Fahad zai buɗe side ɗin driver ya sa ta fara goge hawayen idonta da sauri. Amma ina, ta makaro. Domin Fahad ya hango sauran ƙwalla a idonta. Bismillah ya yi tare da zama, sannan ya juyo ya kallo ta. Duk da ya san matsalar da kishi ne, amma bai shirya sanar da ita muradin ransa yanzu ba. Gaskiya ku mata akwai raki. Yanzu ciwon kai ne kike wa kuka? Mijinki zai yi fama wallahi. Hararar shagwaɓa ta wurga masa cikin wani irin salo ta ce, "Ni yaushe na maka kuka? Na ce maka kuka nake yi? Ni idona ne kawai yake hawaye." Dariya Fahad ya yi har da buga sitiyarin mota, ganin dariyar yayi yawa ya sa Comfort ta haɗe rai cike da shagwaɓa, ganin yadda ta yi kicin kicin da rai ya sa Fahad ya ɗan tsagaita da dariyar, duk da bai bar dariyar duka ba. Oh my Comfort, sorry. Na fahimta ba ke kike kuka ba, idonki ne yake kuka. Sake fashe mata yayi da dariya ya kifa kanshi akan sitiyari. Cikin fushi Comfort ta ɗauki hand out ɗin da ya shigo da shi. Ta kai masa duka da shi tare da tare dukan ya fara yi da hannayen shi biyu. "I'm very sorry, my Comfort, please stop it." Dakatawa ta yi da dukan, ta kifa kanta akan cinyarta ta fashe da kuka. Daman giris take jira. Ganin tana kuka, take Fahad ya shiga cikin nutsuwar shi, cikin tashin hankali da muryar rarrashi ya ce, "Ki yi haƙuri, my Comfort. Wasa nake miki fa, please bana son kukanki. Yana ƙona min zuciya, ba zan iya jurewa ba." Ɗago kai tai tana bin fuskar shi da kallo, hawaye na bin kumatunta. Ɗaga mata kai ya tare da miƙa mata handkerchief ɗin da ya ciro daga.
Miƙa hannunta tai ta karɓa tana motsi da bakinta kamar tana son faɗin wani abu. Rankwaɓo da fuskar shi ya saitin nata ya ce, "Kin ce wani abu ne?" Kaɗa kai ta yi alamar a'a. "To kina so ki ce wani abu ne?" Nan ma sake kaɗa kanta yi, a zuciyarta ko cewa take idan da abin da zan ce bai fi na ce ina son ka ba Fahad, amma ina, it's too late tunda zuciyarka na ga wata. Okay, to share hawayenki mu tafi, kar ki sake kuka, kar kanki ya ƙara ciwo. Gyaɗa masa kai ta yi tare da share hawaye, ajiyar zuciya Fahad ya sauke. Ya tada motar suka bar school ɗin. Ba wanda ya ce komai a cikinsu, kowa da abin da yake saƙawa a ran shi. Sai da suka iso unguwar su Comfort sannan Fahad ya kalle ta. "Ƙanwata, ina ne gidan namu?" Nuna masa gidan ta yi da yatsa wanda yake ɗan nesa da su ba tare da ta yi magana ba. Duk da ya fahimci gidan da ta nuna, amma sai ya kamar bai fahimta ba. Shi dai so yake ta magana da bakinta domin ya tabbatar ta gama saukowa. Sai da ya zo kamar zai tsaya a ƙofar gidansa sai kuma ya wuce tare da ɗauke kai daga kallonta. Wani gate ɗin ya tunkara, da sauri ta kalle shi, murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Yayana, ka wuce gidan fa." Iye kamar bai ji me ta ce ba, ganin ya tsaya a ƙofar gidan mutane har yana shirin yin horn. Da sauri ta riƙe hannun shi tana cewa, "Yayana, na ce maka fa ka wuce gidan." Bin hannunsa ya yi da kallo wanda ke riƙe a cikin hannunta, ya ƙurawa hannayensu ido. Da sauri Comfort ta janye hannunta tare da faɗin, "Sorry yayana." Tana ƙiƙƙifta ido, kasancewar ya daɗe da gargaɗinta akan kar ta dinga taɓa jikin shi don addininsu bai amince da hakan ba. Kallon ta yayi na tsawon wani lokaci kafin ya ce, "Yaushe kika yi magana, Comfort?" Ya faɗa a sanyaye, sai da ta maraice murya har da ƙwalla ta ɗan taru a ƙwayar idonta.
Sannan ta ce, "Tun ɗazun fa nake maka magana yayana, amma ka share ni." Ok, to yanzu ina ne gidan? Kaɗan koma baya kaɗan, gida na uku bayan wannan. Murmushi ya mata da gefen bakin shi tare da saita madubin motar ya fara ja da baya. Honi ya buɗe sosai lokacin da ya ƙaraso ƙofar gidan. Sai da Comfort ta toshe kunne, dama so yake ta magana. Da biyu wai karuwa ta taka matar aure. Da gudu gateman ya zo ya buɗe musu gate, adana motar ya yi a gurin da ake adana motocin gidan. Ya kalle ta, "Ni zan wuce ƙanwata, Allah ya kawo sauƙi, sai mun yi waya." "Na gode yayana, amma ai za ka shiga ku gaisa da mamma ko?" Kaɗa kai yayi, "Mu bari zuwa wani lokacin, na yi alƙawari zan shiga, har Daddy zan jira mu gaisa." Murmushi dai, "Amma da na yi farin ciki da wannan ranar Allah ko?" "Yes, sosai ma." Ta faɗa cikin wata narkakkiyar voice. Murmushi ya shafa gefen fuskar shi. "Okay, ni zan wuce, me za ki ce? Me za ki ce na faɗa wa Zinat yau kuma? Na ji yau baki ce komai ba." "Oh, na manta fa, to ka ce mata ina ƙaunarta, ina gaishe ta. Ta sayo min chocolate a wajen shopping ɗin." Tab, kamar kin san kwamayyar chocolate ce. Har wani ƙwarya-ƙwaryar lecture ake min a gida akan chocolate. Kin ga za ki samu the best. Murmushi suka yi a tare wa juna sannan ya kai hannu zai buɗe ƙofar motar. "A'a, yayana, ka je da motar mana." "Banda abinki mu Comfort, idan na je da motar ki to tawa kuma wa zai kai min gida?" "To ai yayana, nan unguwar ba a cika samun abin hawa ba. Sai ka yi doguwar tafiya fa." Kai, har na ji daɗi, ai namijin kenan sai da exercise. "Mm yayana, za ka sha wahala fa." "Ke kuma ba kya son na sha wahala ko?" "Eh, ni gaskiya ba na son ka sha wahala." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. "To kar ki damu. Zan bi kaina a sannu, okay? Okay, bye bye. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.